Jama'a, barkanku da zuwa MKZ Nobel TV. Kar ku manta da danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Har yanzu muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Mahaɗin Rayuwata. Littafin Mahaɗin Rayuwata, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin ɓacin rai ya ce, "Rahina, me haka?" Miƙewa ta yi da sauri tana basarwa ta ce, "Daman ai rarrashin ka zan yi, yanzu na zama kamar matarka tunda aurenmu ya kusa. Me a ciki dan na taɓa ka? Wallahi a fuska kai kamar waye, amma sam ba haka ba ne." Dogon tsaki ya ja cike da takaici, ya nuna mata ƙofa cikin tsawa ya ce, "Get out of my room." Bata ce komai ba ta fita, a ranta tana ƙiyasta ai da sun yi aure komai zai wuce, dole ya sauke rawanin girman kai da miskilanci, don wallahi ba za ta yarda ba. Ko da ta fita, binta suka yi da kallo. Mami ta ce, "Ya kula ki dai ko?" Barni da shi Mami, wallahi sai na gyara masa zama. Idan mun yi aure ba zan yarda da hakan ba." Ta ce, "Ki yi haƙuri, yaron nan ko ni har yanzu na kasa gane kansa, amma kamar yadda na ce miki, idan ya san wata ai bai san wata ba. Ni na san maganinsa, sannan duk abin da kike tunanin yi da bikinki ki ci gaba da shiri." Ta amsa da to. Nan suka ci gaba da mata hudun su na dai ganin yadda za su ga bayan Almansur. Shi kuwa juyi kawai yake yi a bed yana tunani, yana cikin wani yanayi, ga rigimar Amira, ga ta wannan fitinanniyar matar Rahina. Wayar sai sake jawa ya danna kiran Amira. Yanzu ma baturiyar nan ta sake sanar da shi wayar a kashe take. Miƙewa yi a kasalance ya nufi bathroom ya saka wa kansa ruwa da niyyar ko zai samu damuwarsa ta rage. Bayan ya fito ya ji dai ba wani sauyi. Abbas ya kira ya sanar masa abin da ke faruwa. "Abokina, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka san mata da kishi, daman dole ta ji wani iri. Amma me yasa ba za ta saurare ni ta ji uzurina ba?" Abbas ya ce, "Kar ka manta Amira ƙaramar yarinya ce, please ita ma ka mata uzuri. Kai abin da kake tunani ita ba hakan ba ne." Ajiyar zuciya ya ɗan ji sauƙi a zuciyarsa. Haka suka yi sallama. Komawa ya kwanta zuciyarsa cike da tunaninta. Kwana 2 ya jera zuwa gidan su Amira amma baya ganin ta. Hankalinsa fa ya tashi sosai, har wata rama yayi saboda tashin hankali. Amira kuwa tun daga ranar ita take jin ta kamar wata mara lafiya. Ta ƙara sanyi sosai ga yawan tunani. Kwanciya ta yi ciwo da zazzaɓi, hakan yasa Anna ta ce tunda ba ta jin daɗi ba sai ta je Islamiyya ba. Daman boko suna hutu. Babanmu da kansa ya kai ni asibiti yana cewa uwa guda ba lafiya ai babu batun zuwa wani kemis sai dai asibiti, kasancewar idan mutum ba shi da lafiya a gidanmu sai dai ya ce a kai mutum kemis. Anti kawai ke zuwa asibiti, don yaya inna ma cewa suke su ba su yarda da wani asibiti ko kemis ba, gara su ba yaransu magungunan gargajiya. A hanyar dawowa babanmu yana riƙe da hannuna bayan mun sauka napep. Kallo na yi, "Uwata, ko na ɗauke ki a kafaɗa ne, don yadda kike layin nan kar a je ki faɗi." Girgiza kaina na yi na ce, "A'a baba, zan iya tafiya." Kama hannuna yayi sosai muna tafiya, sam ban lura da shi ba, kamar an ce na ɗaga kaina karab muka haɗa ido da shi. Sauran kaɗan na yi tuntuɓe, baba ya riƙe ni da kyau tare da jana wata baranda ya ce, "Zauna ki huta," daidai kuwa inda Almansur yake zaune. Turo bakina na yi gaba na ce, "Ni fa baba ba wai na ce maka na gaji ba ne." Murmushi ya yi, "Haba uwata, ke da baki da lafiya, jiri fa kike ji, kike ce min kina gani a asibiti, na ɗauka ko shine yanzu ma." Ban ce komai ba, na ƙasa da kaina domin sosai nake fuskantar Almansur wanda ya kafe ni da ido. Ji na yi suna gaisawa da babana, ya amsa masa cikin fara'a ya ce, "Yara wallahi ba ta da lafiya ne yau kwana 2, yanzu ma asibiti na kai ta, duk da ba ta son shan magani, don sai da na danne ta aka mata allura." To aka mata allura. Almansur ya ce, "Ina fa to ta zama haka ne ba allura?" Almansur ya ce, "Ina fa baba, to Allah ya ƙara lafiya." Baba ya amsa da amin. Sake kama hannuna yayi ya miƙar da ni ya ce, "To wuce mu je, kin san sauri nake, zan koma wajen yaran yanzu. Yaran yanzu ba imani gare su ba, kai ka haife su amma sai su yi neman kassara ka." Tafiya na fara a hankali ina tutturo baki. Shi kuwa bin mu yayi da kallo. Daidai za mu shiga gida na juyo, karab muka sake haɗa ido. Wani ƙayataccen murmushi ya sakar mini. Da sauri na kawar da kaina muka shige. "Sannu Anna ta mana," ya amsa yana cewa.
Ga magungunan nan ki dinga bata akan lokaci. Kin dai san halin uwata, ba son magani take ba, shawara ce da cizon sauro aka ce. To Allah ya sauwaƙe, ta ce tare da amsa ta nufi ciki da ni. Inna sai aiko mana harara take. Baba ya juya kasuwa. Abinci Anna ta zuba min in ci, na ɓata rai domin bakina ba daɗi. Haka dai ta sa ni gaba na ɗan ci kaɗan, sannan ta bani magungunan. Nan fa na fara hawaye. Wani kallo da ta min ya sa na amsa a hankali na sha ina ɓata rai. Na samu na sha na kwanta. Ta ce ki tashi ki yi sallah sai ki kwanta. Haka na tashi na ɗauro alwala na zo na gabatar da sallah sannan na kwanta. Ko ba komai na ɗan ji sanyi a raina ganin Almansur da na yi. Tunani na faɗa na ga fa ya game kuma ya yi duhu kaɗan, ko shi ma ba shi da lafiya ne, na tambayi kaina, amma ba ni da amsa. Na sa a raina gobe sai na je Islamiyya domin na gansa na ji ko lafiya. Shi ma Almansur ya ji daɗin ganin ta, ko ba komai yanzu ya san dalilin da yasa baya ganin ta, hankalinsa ya ɗan kwanta. Washe gari yana ofis wajen 5, ayyuka sun masa yawa amma dole ya ajiye ya kama hanyar gida. Sai kuma zuciyarsa ta basa ya je ko zai ga Amira inda ya saba parking nan yayi sannan ya gangara. Ai kuwa kawai sai ganin ta yayi. Juna suke kallo sosai kamar waɗanda suka shekara ba su ga juna ba. A hankali yake ƙarasowa gabanta. Zuciyata tana cikin wani hali na tsananta bugawa. Tabbas na sake yarda ke mahaɗinta ce, Amira. Na kasance cikin wani hali mai wuyar fassarawa. Amira, tabbas ni ne zan yi aure, amma ina so in sanar da ke ba wai ina son Rahina ba ne. Wallahi babu yadda zan yi ne, Daddy na da Mommy su ne suka haɗa mu. Amma wallahi na rantse miki bana son ta. Tuni idanuwana suka fara hawaye, na ƙasa da kaina abin da na tsana kishiya. Wallahi sosai take bani tsoro, musamman ganin irin zaman da ake a cikin gidanmu. Bana son hayaniya da tashin hankali, in dai kuwa kana da abokiyar zama dole hakan ta faru. Ina son Almansur, ba zan iya jure ganinsa da wata ba. Tabbas ni kaina na yarda ina da kishi mai zafi, sai dai gashi ni ban iya faɗa ba. Almansur ya maraice murya ya ce, "Don Allah Amira, ki daina kuka, aurena da Rahina ba yana nufin ke ba zan aure ki ba. Wallahi ko yanzu kika min iso gurin Baba zan turo manyana. Na ce gara mu haƙura da juna, ka je ka zauna da zaɓin iyayenka. Ni bana son kishiya, ina son ka, ba zan iya jure ganin mu mu biyu ke da kai ba." Wani irin kallo yake mata, wai Amira da bata iya masa magana mai yawa haka yau ita ce ke irin wannan maganganun. Ganin irin kallon da yake mata ta turo baki, hawaye na zubar mata, ta juya masa baya. Da sauri ya dawo gabanta ya ce, "Don Allah Amira, kar ki ce haka, wallahi ba zan iya jure rabuwa da ke ba. Ke ce mace ta farko da na fara so kuma ke ce ta ƙarshe. Kin san kuwa so wani ingantaccen yanayi ne da ke wanzuwa a cikin zuciya mai bayyanar da ingantaccen jin daɗi da samun walwala game da nishaɗi. Masoya su ne mace da namiji waɗanda zukatansu suka dunƙule guri guda a ɓangaren kyautatawa juna, tausayawa juna, kula da juna da kuma ƙoƙarin inganta rayuwa. Amira, ki tausaya min, wallahi idan kika rabu da ni ban san ina zan tsoma rayuwata ba." A gurin na duƙe ina kuka domin kalamansa sun tausasa min zuciya. Shi ma duƙawa ya yi kusa da ni ya riƙe hannuna, sai kuma ya sake ni da sauri. "Amira, ki yi haƙuri, ni kaina ban so haɗa ki da wata ba, sai dai bani da yadda zan yi ne, iyaye iyaye ne, dole mu yi musu biyayya." Ɗago da fuskata na yi, kusar tamu ta yi yawa domin muna jin numfashin juna, kallon juna muke sosai. Na ce, "Na yarda da kai, ina ƙaunar ka, ina fatan Allah ya bar mu tare." Cikin murmushi ya ce, "Amin." Sai da ya raka ni har ƙofar gidanmu na sake yana ta sake tausata da daɗaɗan kalamansa masu karya min da zuciya har na yarda da shi. Ko da na sanarwa da anti ta sha mamaki, ta ce Allah ya kai mu ranar bikin sai ta je. Nan ta ci gaba da tausata sosai. Ana saura kwana 3 bikin Almansur ya kawo min wasu kaya cikin akwati. Cikin tsoro na ce, "Ni dai ba zan amsa ba, ina ya ga kuɗin da ya yi min wannan siyayya irin haka?" Ya ce mahaifinsa ne shine ya masa komai na bikin har da lefe. Na ce a gida idan na je da su za a tuhume ni. Ya ce idan har kin yarda da ni ki amshi wannan kayan, sannan akwai wani lace ranar bikin shi nake so ki saka. Na ce to ka bani lace ɗin kawai, amma aka ganni da akwati buguna za a yi. Cikin fushi ya ce ba za ki amsa ba kenan. Ganin yadda ransa ya ɓaci ta sa ni Ƙasa da kaina. "Ka yi haƙuri," ya ce. "Oh, kuka za ki yi kenan don ki ƙara min ɓacin rai? Ke kin san ko yadda nake jin zafin hawayenki? Kaya ne dai, ba za ki amsa ba shikenan, ya isa." Ɗagowa na yi ganin babu wata damuwa a fuskarsa na ce cikin turo baki da shagwaɓa, "To ba ka yi fushi ba?" Murmushinsa mai narkar da zuciya ya min tare da ɗaga kafaɗa alamar a'a. Ya ce, "Ko ɗaya, ai ba zan iya fushi da gimbiyata ba." Ni ma murmushin na yi. Akwatin ya buɗe, ya ciro lace ɗin maroon mai matuƙar kyau da tsada, sai wani walwali yake. Ya ɗauko takalmi da mayafi, sai sarƙa da 'yan kunne fashion masu matuƙar kyau da tsada. Miƙo min ya yi, bin sa na yi da kallo cike da tuhuma. Ganin irin kallon da yake min ya sa na amsa tare da yin godiya. Ya ce, "Ba na so, kin fi haka. Kin fi ƙarfinsu a gurina." Sallama na masa na koma ciki, kai tsaye part ɗin anti na wuce tare da zube mata kayan gabanta. Dubawa ta fara, ta ɗago tana kallo na. "Amira, ina kika sami kaya haka?" Zaunawa na yi kusa da ita. Na ce, "Almansur ne ya bani wai na saka su ranar bikinsa. Ni tsoro nake ji kar Anna ta gani, na san faɗa za ta min." Ɗaga leshin ta yi tana jinjina kai ta ce, "Tabbas akwai abin da Almansur ke ɓoye miki." Zaro ido na yi. "Me ya faru kuma, anti?" Lace ɗin nan babba ne sosai, ya yi kuɗin wayar da ya baki. Zaman dirshan na yi a ƙasa tare da tagumi. Anti ta dafa ni. "Kar ki ji komai, ina nan ina son gano waye shi." Na ce, "To amma anti, meye alfanun hakan?" Ta ce, "Ke dai kawai kar ki damu, ina bincike." Rahina sosai suke shirye-shiryen biki. An tanadi hidimomi kala-kala domin tun bikin na saura sati guda suke hidima. Ango bai halarci ko guda ɗaya ba don shi kaɗai ya san yadda zuciyarsa ke masa. Dinner kawai da za a yi ranar ɗaurin auren zai halarta, ita ma saboda abokanansa ne suka haɗa musu shi da Abbas. Anti ta sanar da Anna cewa ita ta yi min ɗinkin, zan raka ta gidan biki. Sosai Anna ta yi mata godiya, matan gida kuwa sai haushi suke ji da yada maganganu da yada ƙananun maganganu. Haka muka shirya da anti domin ban san Anna ta san wani ne ya bani. Ranar bikin a motar gidan su Nusaiba muka je. Faɗin kyawun da Amira ta yi ɓata baki, domin suna fitowa shagon make up suka wuce don anti so take ta je ta fito da 'yar tata sosai. Ai kuwa ta yi wani asirtaccen kyau, an gama an gyara mata gashinta, aka kashe mata ɗauri. Ba ƙaramin kyau leshin ya mata ba, mai taushi ne da wasu ƙananun flowers a jikinsa. Mayafin ma ba wani babba ba ne amma yana da kauri, da takalminta mai tsini sosai ta riƙe purse a hannunta. Hotuna Nusaiba ta dinga ɗaukar ta a wayarta. Gaskiya ta yi kyau. Gaskiya ta yi kyau sosai, ko mai kwalliyar ta yaba kyawu na Amira. Nusaiba faɗi take, "Gaskiya kwalliya ta yi kyau. Amira, idan baki yi ba kina kyau, bare kin yi, anya kuwa za a gane ki?" Murmushi kawai na yi domin ni kaina da na duba madubi na sha mamaki. Daman haka nake? Anti ta biya kuɗi muka wuce. A gidan biki kuwa shagali ake sosai. Mummy Asibi zaƙewa ta yi ana hidima sosai don tana ganin kamar burinta ne ya kusa cika na ganin ta kawar da Almansur daga baya kuma ta kore ubansa. Burinta kenan a yanzu, don tarin dukiyar da za ta samu kawai take hange, don ita kaɗai ta san wani sirri da ta ɓoye wanda daga Rahina har uwarta ba su sani ba. Lokaci kawai take jira, cikar burinta take hange. Ɓangaren su Rahina ma ba ƙaramar hidima suke ba, don su kansu akwai shiri nasu na daban wanda a cewar Rahina kallon Momi kawai take. Haka Hajiya Salame. Misalin ƙarfe 2 na ranar Asabar dubunnan jama'a suka shaida ɗaurin auren Almansur Abdulkarim Mansur da Rahina Nasir, sai Abbas Mukhtar da Salima Ahmad. Angwaye sun yi kyau sosai cikin wata tsadajjiyar farar shadda har da malam-malam. Sosai suka yi kyau ainun. Gaban rigar da zanen ƙube golden colour ya yi kyau ainun. Haka hular kansu da takalmi shi ma golden colour ne. Amare ma sun yi anko cikin wani fitinannen leshi iri ɗaya sak da na Amira. Su ma ba laifi sun yi kyau don sun sha make up. Ga uban gwaggwaro da takalman su masu tsini, sai 'yan ƙananun mayafai da suka ɗaura a gefe sun fito.
Dai sak amarensu, dukansu suna zaune a gurin da aka tanada domin zaman amare. Babban hall ɗin ya ƙayatu matuƙa, ya sha ado da kwalliya, kujeru bibbiyu ne jere na zaman mata da miji ko budurwa da saurayi. Komai a tsare gwanin burgewa da ban sha'awa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.